Malam, idan da yanzu a ce alhamdulillahi ranar da Sheikh Yahaya Masussuka zai kawo min ziyara a nan, kuma a yi a kan gaba gashi ka taho daga jihar Yobe, kuma in ce maka Dr. Yahuza, shugaban Hizba ta jihar Yobe, kuma babban limami na jami'ar University ta Damaturu, cewar ka zo yau Sheikh Yahaya Masussuka zai kawo min ziyara. Wai ya ce to in ce malam ga ka gashi kai mai nasiha, me za ka gaya mishi? Nasiha na a babin wa'azi.
Abin da zan gaya mar shine, ita duniya komin daren daɗewa mutum ya sani zai koma ga Allah. Kuma mutum zai koma ga Allah shi kaɗai ne, sai aikin da yawa Allah. Wannan taron jama'an dandazonsu da tafama da suke yi da yawan mabiya da abun duniya da zaka samu, wallahi tallahi bayi da tasiri a wannan rana za koma ga Allah. Kuma kowa zai je wa Allah shi kaɗai. To duk abin da kake bawa ka dinga tuna wannan ranar haɗuwanka da Allah. Addini ya fi ƙarfin a ɗauke shi wani makami ko wani abin da za a dinga yaudaran mutane. Ba ma bambancewa ko siyasa yau da ake yi, mun san kusan gishirinta yaudara ce. Mafi yawan 'yan siyasa maganganunsu ba gaskiya ba ne, amma suna yi don su biya bukatunsu. To wannan ma haramun ne a addini, saboda saba alkawari ne, saboda cin amana ne. Amma ya fi sauƙi nesa ba kusa ba fiye da ka ɗauki addini ya zama shi ne abin da za ka dinga tallan buƙatarka kawai don ka samu shahara, don ka samu mabiya, saboda wannan duniyar da bata kai ta kawo ba. Malam, duk wanda yake wannan harkar a ire-iren su shekarun su ya tafi. Me kake nema? Me wani daɗi ya rage zaka ji wanda kake tunanin har ka je ka tara kanka irin wannan musiba? Kuma sharrin wannan ranan da Allah ya shirye ka, to fa idan ka tuba waɗanda ka ɓatar kuma fa.
La hawla wala quwwata.
Kai kanka ka san abin da kake, wallahi baka da yaƙini, ƙarya kake, akan shakku kake rayuwa. Tunda duk abin da kake na ibada baka da tabbas da garanti akan shi. Kai kake ƙoƙarin kirkirowa dan kar a kure ka. Yanzu abu nawa ne suke kirkirowa? In ka ce sallah raka'a nawa ne, sai je su saka maka ne. A ina suka samu raka'o'in da suke yi? Shi yasa nake ce maka da su kawo wani tsari na ibada su ya zama dukkan su sun tafi akan abin nan tsari guda. Amma ba su da manhaji guda na ibada. Me yasa? Saboda kowa ƙoƙari yake ya kirkiro abin da zai kare kanshi. Ina da wani littafi Alqur'aniyun wanda suka bayyana a Pakistan da India tun shekaru masu yawa. Yasa nake ce maka wannan ba wai sabon abu ba ne ba. Amma duka in ka je ka ɗauko za ka ga salon su iri ɗaya ne. Yanzu matsalar ita ce sabuwar aƙida ce, ya zan yi na kare ta a wurina, kuma ni kila na zama ni ne shugabanta. To duk abin da ya zo dole da ƙarfin hali dan kar a ce na faɗi ko kar a ce an kada ni da hujja, ya zan yi na kare wannan abin da na zo da shi. Amma malamai bayan Allah sun gama yin aiki. Sannan ita shari'a akwai wasu abubuwa da ya kamata mu dinga ganewa. Ba duk abin da aka zo kana kai na hadisi aka kawo wata hujja ko aka kawo wani dalili da kake ga kamar yayi karo da wannan shi yake nuna cewa ƙarya ba ne ba. Akwai haƙa'iq wanda na shari'a ne suke zuwa da fuskoki da yawa. Yanzu ka ɗau tahiyya ta sallah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa lafazi na tahiyya at-tahiyyatu lillah ya zo da lafuza sun kai kala shida, dukkan su ingantattu ne. To da irin wannan ake sa mutane shakku, sai a ce to ai gashi an ce wannan hadisin Bukhari ne ingantacce ne kuma ga yanda ya zo da shi. Wancan kuma shi ma an ce Muslim ne kuma ga yanda ya zo da shi. To wanne za mu ɗauka? To jahili sai a samu shi cikin rikicewa. Sai dinga cewa abun ma hidin shakku ne da yan hadisi. To kullum ka je wurin masani abun. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In baka da rariyar tacewa, baka da ilimin hadisi, kar ka sa kai. Yanzu kamar maganar da aka zo kwanaki aka yi ta magana kan ahad da mutawatir. Duk maganganu ne da idan da tsoron Allah kuma idan za a bar wa masana masu fannin su yi magana akai cikin sauƙi za a warware mutane damuwa. Amma tsakani da Allah duk lokacin da aka nemi shahara ake so a yi amfani da wani abu wanda za a shahara, to mun samu matsala. Yau abin da makiya addini turawa suka kawo mana wurin neman abin da zai trending a social media. Yaran mu matasa ga sai haukata su ake.
Gaskiya.
Mutum ya je ya bi kwata ya zuba wa kanshi. Mutum ya bi gawayi ya zuba wa kanshi, yana so ya shahara. To addinin ma wannan ne ya shigo mana. Yasa kowane yaro da kowane mutum in ya je ya kafa kyamara sai dinga ɗebo manyan kalmomi wanda suka fi ƙarfin ubansa a ilimi. Ko yana da uba a ilimi. Dan masu wannan rikicin fa addinin. Su shi wanda kake ambato ɗin nan shugaban kada katon. Wallahi in ana magana ilimi ba su kai matakin ɗaliban ilimin da su zauna a gaban haƙiƙanin malamai su karatu. Saboda malami in ya zama bijimin malami ba kowane ɗalibi ne sai fahimci ba karatun shi ba. Amma mu ƙasa ce aka samu kawai in kana da babban riga, ka iya magana, ka iya ɗebo masail wanda suka fi ƙarfinka, to shikenan kai ne malami. Wannan shine abin da ke damu a ƙasar nan. Amma wanda suka sani sun sani, amma su ne 'yan kaɗan.
Su kuma akwai malamai da dama da suke kama mutuncin kansu, ba su shiga irin wannan, saboda ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi, a bata shi, a faɗa abin da ake so. Amma wajibi ne kuma a yi mutane bayani na gaskiya. Tsoron zagi ba zai hana ka faɗi gaskiya ba, saboda faɗin gaskiyan wajibi ne kuma dan kada a halaka al'umma. Dan wallahi wannan wata hanya ce ta halaka al'umma da raba su da addinin Allah. Duk wanda zai yi addini, duk abin da sunansa addini, sai ka amsa tambaya biyu akan shi. Dan me za ka yi? Ya zama Allah ne ya ce ka yi, a samu ikhlasi. Na biyu, ya zama ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya zaba ya ko da addini, ba wanda ya san addinin nan kamar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alama ta son shi shine biyayya gare shi, alama ta son shi riko da sunnar shi, alama ta son shi ƙoƙarin aiki da irin umarninsa da hannuwa da abin da ya hana. Wannan shine hakikanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a daina iddi'ai da baki, mutum ya dinga cewa yana son manzon sallama, a gefe guda kuma bai koyi da shi, kuma baya girmama umarnin shi, baya girmama hanin shi. Wannan ƙarya ce, iddi'ai ne na banza.
Alhamdulillah.